Sunana Abdulrahman Umar Mai Gona a nan cikin garin Gombe, kuma ni ne representing Minister na Communication Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami a wannan taro mai girman tarihi wanda MSS ta gabatar domin karrama shi minista da kuma masa fatan alkhairi game da shekara ɗaya da ya cika akan wannan kujera. Kuma kamar da ita MSS ta yi wannan ƙwazo, alal hakika abu ne wanda yake mai ban sha'awa, kuma abu ne wanda yake mai girma. An buga littattafai, an saka hoton shi minista tare da masa fatan alkhairi don ya zamana abin da ya gabatar mana a wannan shekara, shekara ta gaba tafi haka, haka ta gaba ma tafi haka, haka har zuwa ƙarshen wannan tenuwa. Muna masa fatan alkhairi, Allah Madaukakin Sarki ya sa ya yi nasara cikin dukkan abubuwan da ya sa a gaba na alkhairi. Wannan shine makasudi na wannan taro kamar yadda nake fahimta.
Ganin yadda shi minista yake ta samun tagomashi daga ciki daga wajen jihar nan, bisa la'akari da nasarorin da ya cimma a cikin shekara guda da ya kan wannan kujera. Wai menene sirri?
Sirrin shine lokacin da shi minista ya samu kansa akan wannan mukamai, kamar da muka sani, minista ya samu tarbiyya irin ta addini, malami ne na addini wanda yake karantar da mutane. Sannan abin da ya karantar da mutanen shi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ɗabbaka shi a cikin wannan aiki da ya samu kansa. Wannan shine babban sirri. Sannan sirri na gaba shine an ɗauki wannan matsayi da yake kai an ba wa wanda ya dace da shi, domin abin da ya karanta kenan kuma ya san shi sani mai kyau. Wannan yana nuna mana ƙalubale a ƙasar nan cewa duk lokacin da za a ɗauki abin da mutum ya sani a bashi, to gaskiya za a kai ga nasara, matuƙar idan mutumin mai amana ne kuma mai sanya jiki ne domin ya aiki. Idan muka duba za mu ga cewa irin yadda ya ci bunƙasa wannan ɓangare a cikin shekara guda ɗaya tak da kuma ayyuka da ya yi, wanda ya gina ICT center a ƙasar nan a shekara ɗaya sun kai guda 250, ICT project da aka yi. To wannan yana nuna mana kenan ashe idan har aka samu kulawa da kuma tsayawa akan ba da mukami ga waɗanda suka ƙware, to za a kai ga cikakkiyar nasara. Wannan shine a taƙaice sirrin abin da ya kai ga nasara, tarbiyya ta addini da kuma samun kai a irin wannan matsayi na MSS tun a shekarun ƙuruciya har zuwa kuma lokacin da aka kai ga ainihin wato shekaru na girma. To tarbiyyar da aka samu ita ce yanzu ake ɗabbaka ta, wanda kuma shine muke fata 'yan baya su kwaikwaya.
Ba kasafai za ka ga ƙungiyoyi irin waɗannan suna shirya wannan taro domin a tallafa wa ɗalibai da littattafai da sauransu ba. Shin wani saƙo kake da shi ga ita musamman ma ƙungiya ta MSS bisa wannan wato shirya wannan taro da kuma tallafa wa ɗalibai da takardu da kuma ƙarfafa masu gwiwa?
Alal hakika wannan abu da MSS ta yi kusan za mu iya cewa ba shi ne na farko ba. Na san MSS takan shirya program iri-iri wanda takan yi musabaka ta gama ƙaddamar wa ɗalibai kyaututtuka na littattafai da sauransu. To amma samun da irin wannan a samu ga wani gwarzo ya yi fice a cikin gwamnati, a zo a ce bari a yi taro domin karrama shi saboda abun kirki da ya yi, to wannan za mu ce shi ne na farko wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Kuma alal hakika MSS ta yi abun da ya kamata dama a ce ƙungiya irinta ta yi, domin ƙungiya ta addini ba wai kawai za ta zauna batun ɓangaren addini kawai take kulawa da shi ba, har da ɓangaren mulki. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zauna a garin Madina mun ga ya zauna ne a matsayin shugaba na addini, spiritual leader, sannan kuma religious leader, a political leader, political leader, spiritual leader. Saboda haka wannan ya nuna kenan MSS ta taka rawan da ya kamata ta taka a wannan ɓangare, kuma ta nuna cewa tarbiyyar da take ba wa ɗalibai gashi nan tarbiyyan ta yi amfani har ta ainihin wato.